Allah ya taimaki ƙasashen Larabawa. Ga abin da former Prime Minister na ƙasar Qatar ya faɗi. Former Prime Minister of Qatar Hamad bin Jassim: "As soon as we declare war on Iran, America will withdraw from the conflict, sell weapons to both sides and use our resources to defeat both sides and expand the Greater Israel Project." Wannan shine abin da suke so su yi kenan. Ya ce da zarar mun fara faɗa da ƙasar Iran, da zarar mun fara faɗa da ƙasar Iran, za su janye, America will withdraw from the conflict. America za su janye daga faɗan. Bayan sun janye daga faɗan, za su sai da makamai wa kowane ƙasa, za su sai da makamai wa both sides, za su sai da musu makamai and use our resources to defeat both sides. Sannan kuma za su yi amfani da dukiyarmu, mai da muke da shi, za su yi amfani da dukiyarmu, sannan kuma su gama da mu gaba ɗaya. Bayan sun gama da mu, sai su ci gaba da aikin gina farfajiyan ƙasan Yahudawa, the Greater Israel. Bari in gaya muku wani abu. Wayannan mutanen suna da plan all the times. Wayannan Yahudawan suna da plan, especially ƙasan Isra'ila suna da plan. Isra'ila suna amfani da America ne, amma suna da plan. Plan ɗinsu shine lokacin da ƙasan Iran ta fara kai hari, lokacin da aka fara faɗa, yadda suka shirya plan ɗin shine da zarar an fara faɗa, ƙasan Iran ta kai hari, bayan ta kai hari ƙasashen Larabawa, sun san cewa dole ƙasan Iran za ta kai sansanin sojan ƙasan Amerika, sansanin sojan Amerika da ke ƙasashen Larabawa da radars nasu da air defense system. To abin da suka so su yi shi su Amerika da Isra'ila shine sun zo su haɗa faɗa ƙasashen Larabawa, sai su fara yaƙan ƙasan Iran, sai su taru wannan GCC countries ɗin, Gulf Cooperation Council, sai su haɗu wa ƙasan Iran, sai su fara faɗanta. Su kuma ƙasan Isra'ila da Amerika sai su janye sojojinsu, su janye komai, sai su bari, sai su ringa saida wa ƙasashen Larabawa makamai, suna samun kuɗin shiga. Sai su ringa amfani da mai ɗinsu kuma suna saida musu makamai. Abin da suke so su kenan. Ai shi shugaban ƙasan Turkey ya faɗi, Erdogan, ya ce abin da suka so su yi shine sun zo su suke kai hari a ƙasashen Larabawa, su suka kai, Isra'ila ne ta kai hari a ƙasanmu. Abin da suka so su yi shine suna son Muslim Brothers su ringa fighting ɗin ƙasansu, sai su yi mana dariya. Sai su yi mana dariya. Abin da suka so su yi kenan. Sun so Azerbaijan, Turkey, Bahrain, Saudi Arabia, Qatar su ringa gwabza da ƙasan Iran, su ringa faɗa, sai su koma suna dariya, suna saida muku makamai. Abin da suka so su yi kenan. Amma ta Allah ba nasu ba, mission nasu is fail. Gashi yanzu me riban su a wannan faɗan? Ba su da riba. Ƙasan Isra'ila ana tunanin cewa wannan harin da ƙasan Iran ta kai a jiya a bunker nan wanda ya sanadiyan kashe ɗan uwan ƙanin Benjamin Netanyahu da kuma 'yan siyasan su gaba ɗaya wanda suke shelter bomb, wanda suke cikin shelter ɗin nan na bunker nan. Ana tunanin cewa Benjamin Netanyahu shi ma yana ciki ya mutu. Ana tsammanin cewa yana ciki saboda har yanzu bai yi magana ba. Shi ya sa yanzu Donald Trump yake ya kira Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, akan cewa ya kira Iran a yi ceasefire. Iran suka ce no ceasefire, saboda su ma sai suka ce in za a yi ceasefire to za a yi on their own terms. On their own terms. Terms na Iran shine na farko shine su ɗibe sansanin sojansu da duk wani kayayyakinsu a Gabas ta Tsakiya. Sannan bayan sun ɗibe sansanin sojansu, sannan agreement ɗin ba wai za a yi a baki ba ne kamar yadda ake yi. A suka ce sun yaudare su sau biyu, ba za su ƙara ba. In ma za a zauna, Rasha da China da United Nations za su zauna a rubuta a rubuce, saboda kar irin wannan abun ya ƙara aukuwa. Kuma za a yi ne akan abin da suke so ƙasan Iran, ba abin da Amerika da Isra'ila suke so ba. Don haka sun ce sun shirya wannan faɗan wata 6, wannan faɗan sun shirya, suna da makami da za su gwabza zuwa wata 6. Abin da Amerika da Isra'ila suka zo su yi, abun bai yi ba. Sun zo su yi toppling ɗin government ne, sun zo su rusa regime ɗin Islamic Republic Guard Corps, Revolutionary Guard suka zo su rusa, su kashe sojoji, su invading country, su ɗaura shugaba, amma ta Allah ba nasu ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaki Iran.